Maimakon za ki ga yanzu gwamnoni kamar irin kika ɗauka su na Kano da Kaduna da irin Katsina da sauransu, za ki ji labarin sun hiddo maƙudan biliyoyin kuɗi wurin cewa za a gina flyovers ko za a yi ring road. A halin da ake ciki yanzu sai in ga kamar ba abin da ya fi dacewa ba kenan.
Amma baka ganin yanzu kamar hanyoyin nan da za a yi da su flyovers ɗin nan an ƙara raya gari, wasu za su samu damar da za su zo su buɗe shaguna ko su zo su kafa wata sana'a da za su dinga samun ma kansu wani kuɗin shiga?
Hajiya, kafin a raya gari sai ka raya ɗan garin. Yanzu yau in hanya ce, kullum ina wannan magana, idan hanya ce za ka yi domin mutane su wuce, shin idan mutanen nan suna cikin ƙangin talauci ko yunwa, ai sai ka ci za ka zo ka bi hanya ko? A halin yanzu wannan hanyoyi na raya gari abubuwa ne masu kyau, amma mun kalli irin halin da ake ciki yanzu, shine muke tunani muke ganin kaman a aje irin waɗannan ayyukan maimakon waɗannan maƙudan kuɗaɗe da za a kashe wajen wannan ayyukan, sai a ɗan tsaida ayyukan sai ƙasa ta saitu, sai a yi amfani da waɗannan kuɗaɗe wajen tabbatar da cewa an tallafa ma rayuwar talakawa sun samu abincin da za su ci, an tallafa ma mata irin ku da sauran mata iyayenmu da ke karkara waɗanda suke sana'a irin ƙosai da sauran sana'o'i na abinci, an tallafa musu da jari mai ƙarfi.